Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barka da wuni. Episode da ya gabata na 10 mun yi bayani akan range da kuma key levels na MSNR, wato entry na range da key level. So wannan entry ɗin da kuke gani yana da ƙarfin gaske ƙwarai da gaske. Zan ƙara ba mu misali domin bayanin ya fito yanda ya dace. Wannan entry da kuke gani na yi, yana da za ka riƙa ganinsa da yawa a cikin kasuwa. Kusan almost ko da yaushe za ka riƙa ganinsa a cikin kasuwa. Saboda haka ko shi kaɗai ka riƙe wannan entry ɗin zai zama strategy naka, kuma in sha Allahu zai sa ka zama profitable, profitable trader. Sorry, ban karya ba. Bari in ba mu misali. Kun ga wannan BTC ne. So let's say kun ga me overall trend ɗinmu bearish ko? Overall trend ɗinmu daga nan shine bearish. Ko abun nan muka je za mu samu cewa haka ɗin ne daily. Mu koma daga daily sai muga me overall trend ɗinmu. Kun ga overall trend ɗinmu a daidai nan, wato muna bearish ne tun daga nan har nan bearish muke. Idan muka koma 4 hour ma, za mu ga cewa muna bearish ne. Though akwai inda za mu iya neman bullish entry. So amma dai overall trend ɗinmu shine me? Shine bearish. Wannan shine overall trend ɗinmu. So bari in ba mu misali na wannan tunda muna bullish, muna bearish kai ko? Tunda muna bearish. So yanzu for example nan muna da liquidity sweep. Sannan sai muna da, bayan mun samu liquidity sweep sai muka samu me? Change of character ko ka ce breakout. Sai muka samu breakout. So nan mun samu liquidity sweep kuma mun samu breakout namu. So me za mu yi? Sai mu koma 4 hour. Idan muka koma 4 hour sai mu nemi me ake cewa key level na 4 hour. A nan muna da me? Muna da SRB, SBR. Sai mu dawo 1 hour sai mu mayar da shi sama. Na yi mana bayani akwai inda babu buƙatar a mayar da shi sama ko? So amma bari mu gani nan muna da buƙata ko ba mu da buƙata. Yauwa. So sai mu duba mu gani. So idan muka duba a nan, bari mu koma SBR ɗinmu ba shi da miss candle. Wanda muka marking a 4 hour. Ba shi da me? Ba shi da miss candle. Da ace yana da miss candle before and after, to da za mu bar shi a nan ba za mu canja ba ko a 1 hour. Amma a 1 hour idan muka koma tunda SBR ɗinmu na 4 hour ba shi da miss candle, me za mu yi? Yauwa. So me za mu yi a nan? Za mu nemi wani key level wanda yake kusa na 1 hour sai muyi amfani da shi. A nan kun ga muna da wannan gap ɗin. Kuma wannan gap ɗin kun ga yayi daidai da wancan SBR ɗin. Wancan SBR ɗin ko? Yauwa. To saboda haka shi za mu yi amfani da shi. Kun ga me ya faru da muka zo? Gashi nan ya ba mu clear entry. Ya ba mu me? Ya ba mu clear entry a daidai nan. So stop loss ɗinmu zai zama 20 pips. Stop loss ɗinmu zai zama 20 pips. Target ɗinmu zai zama me? Zai za mu yi targeting nan. Shine target ɗinmu.
Shine swing low ɗin da muke da, ko kuma ya zama target ɗinmu shine wannan low ɗin. Yauwa, shine zai fi ma dacewa. So kun gani, da wannan mun samu me? Mun samu 10 ratio. Mun samu me? Mun samu 10 ratio. So haka za mu yi ta yi. Idan muka duba za mu ga yanzu let's say ace bari mu zo nan. Ina za mu samu setup ɗinmu kuma? Bari mu zo nan for example. Yauwa, to nan kun ga muna da liquidity sweep ko? Bayan mun samu liquidity sweep, ina muke da change of character? Muna da change of character a nan. Yauwa. To bayan haka nan sai mu koma 4 hour. Idan muka koma 4 hour sai mu nemi key level na 4 hour. Yauwa. Sai mu nemi key level na 4 hour. Ga muna. Key level na 4 hour a nan shine wannan. Sorry, inda a ce wannan OCL ɗin baya kusa da breakout, da shi za mu yi amfani da shi, amma yanzu wannan za mu yi amfani da shi dole. So sai mu dawo 1 hour. Idan muka dawo 1 hour, me za mu nema? Za mu ɗan sama da shi kaɗan, ƙasa da shi kai kaɗan. Kun ga nan muna da QM. Sai mu zo da shi nan QM ɗin nan. So ina target ɗinmu zai kasance? Target ɗinmu zai kasance wannan low ɗin. To daga nan shi kenan, sai mu shigo nan, sai muyi targeting low ɗin nan. Stop loss ɗinmu sai ya zama 20 pips ko 15 pips. Kana iya sa shi 20 pips, kana iya kaga muna da 9, 10 risk to reward. To haka idan ka ci gaba da zuwa, idan ka ci gaba da zuwa nan, nan ba mu da setup. Nan ba mu da setup. Ni ban ga setup a nan ba. Nan gurin ban ga setup ba. Ban ga setup a nan ba. Amma dai na ga setup a nan. Nan na samu setup na reversal. Na samu setup na reversal saboda idan kuka duba nan muna da liquidity sweep. Nan kuma muna da change of character. Domin idan kuka ji line chart za ku ga haka. Kun ga price da ya zo yana haka, yana ta bearish, kawai sai aka samu change of character. Boom, ya ci gaba da zuwa sama. To kaga kenan abin da muke da kenan a nan. Sorry. So saboda haka, yanzu za mu koma 4 hours sai mu nemi key level na 4 hour. 4 hour sai mu nemi key level na 4 hour. Key level na 4 hour a nan shine wannan. Shine wannan V level ɗin. So sai mu koma 1 hour. Yauwa. Idan muka koma 1 hour, kun ga ba mu da wani level na 1 hour. Ba mu da wani level sai wannan. Kuma a wannan strategy ba a amfani da extreme level, V level ko A level wanda shine last. Ba a amfani da shi a wannan strategy ɗin. Akwai inda za a yi amfani da shi amma gaskiya yana da ƙaranci sosai. So saboda haka nan za mu ɗora entry ɗinmu, sai entry ɗinmu ya zama daidai nan. Stop loss ɗinmu 20 pips. Sai muyi targeting me? Sai muyi targeting wannan. Shi kenan. Sai muyi targeting high ɗin nan, wannan high ɗin. Ko? Yauwa. Kun ga kenan zai zama mun samu 7 risk to reward ratio. So to kun ga haka muke ta samunsa. Idan muka duba nan ma, mun samu liquidity sweep daga nan, mun samu liquidity sweep. Haka nan ma mun samu me? Mun samu liquidity sweep. Bayan mun samu liquidity sweep, Kuma muna da change of character a nan. So me za mu yi? Sai mu koma 4 hour. Sai mu koma 4 hour. Idan muka koma 4 hour, me muke so mu nema? A 4 hour muna so mu nemi wato key level ne na 4 hour gashi. Sorry. Key level na 4 hour shine wannan. Sai mu dawo 1 hour. Me za mu yi a 1 hour? Idan muka dawo 1 hour, za mu mai da key level ɗin nan da muka sa a 4 hour. Za mu mayar da shi a ina? So ina ne last fresh? Wannan shine, nan ne za mu mayar da shi. Amma issue ɗin da yake faruwa, wannan wick ɗin yana da tsayi. Yana da tsayi saboda haka ba za mu bar shi a nan ba. Za mu koma 30 minutes mu ƙara refining ɗinsa. Mu ƙara refining ɗinsa a 30 minutes. A 30 minutes babu, still akwai dogon wick, sai mu koma 15 minutes. Idan muka koma 15 minutes sai mu ƙara refining ɗinsa. A 15 minutes ina ne fresh level da muke da? Shine wannan. To a nan ne entry ɗinmu zai kasance. A nan ne entry ɗinmu zai kasance. Stop loss ɗinmu a nan 20 pips. Shin ban gane ba. A'a. Shin 20 pips ne wannan kuwa? Stop loss ɗin to sai muyi targeting wannan low ɗin. Shi za mu yi targeting. Shi kenan. Boom. Kun gani ko? So haka za ku yi ta yi. Idan kuka cigaba da zuwa ma still za ku ga cewa nan ma muna da setup. Nan ma muna da setup. Nan ma muna da me? Nan ba mu da setup a nan. Nan ba mu da setup. So nan ba mu da setup. Ko kuma zai zama wannan shine setup ɗinmu. Liquidity sweep. Change of character. Okay, muna 15 minutes ne ashe. Ba 15 minutes muke analysis ɗinmu ba. 1 hour ne. So za mu koma 1 hour ɗinmu. A 1 hour ba mu rasa setup. Ba za mu rasa setup a 1 hour ba. Yauwa to. A 1 hour a daidai nan muna da wannan setup ɗin. Liquidity sweep. Change of character. Sai mu koma 4 hour. Idan muka koma 4 hour muna da me? Muna da QM. Muna da QM saboda ba za mu yi amfani da wannan RBS ba. So idan muka koma 1 hour ɗinmu za mu ga cewa a 1 hour still QM ne saboda mun faɗa mun ce ba mu amfani da extreme level A ko V. So a 1 hour still muna da QM ɗin, shine za mu yi amfani da shi. Idan muka yi amfani da shi zai zama shine entry ɗinmu. Sorry, zai zama entry ɗinmu. Stop loss 20 pips. Take profit za ka yi targeting wannan ko ka yi targeting wannan high ɗin. Amma idan ma za ka yi targeting wannan high ɗin, to dole ya kasance ka raba take profit ɗinka. Ya zama nan ka yi taking profit, ka yi taking profit nan, sannan wannan shine zama final take profit ɗinka. So idan ba haka ba, zai iya zuwa ya fitar da kai. So idan ka duba abin da ya faru kenan. So haka ma za mu iya samun another entry a nan. Za mu iya samun another entry a nan. Wannan kun ga an yi sweeping me, an yi sweeping liquidity. So bayan nan kuma an samu break of structure. To sai mu dawo 4 hour. 4 hour, a 4 hour muna da Wannan RBS ɗin. To amma ba za mu yi amfani da shi ba, za mu yi refining ɗinsa to 1 hour saboda 1 hour ɗinmu, 4 hour ɗinmu, RBS ɗinmu ba shi da wani abun nan. To idan muka dawo za mu ga nan muna da QM. To shi za mu yi amfani da shi. So a nan sai mu place entry ɗinmu a daidai nan. Mu place entry ɗinmu, sai mu yi targeting wannan high ɗin. Ko mu yi targeting wannan ko mu sake targeting wannan high ɗin. Stop loss ɗinmu 20 pips. So kun ga wannan yana da high win rate sosai. Kuna ga tun da muka faro har yanzu babu inda aka samu SL 1, 2, 3, 4, 5, 6. So wannan shine, da fatar wannan strategy ɗin ya fito sosai. Allah ya sa mu dace.